أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode ma Allah da ya haɗa mu a wannan babban ɗakin taro a birnin tarayya Abuja, wadda wannan gidauniya suka shirya tare da gayyato manya-manyan malamanmu, suka sanya mu a matsayinmu na almajirai don koya mana aikin idan layi na ja kowa zai samu mai. Wata rana babu wannan, wata rana wannan zai zo. Ina miƙa godiya ta musamman ga wannan gidauniya da suka shirya wannan taro. Allah ya saka musu da alheri. Kuma duniyar musulunci tana da buƙatar irin wannan haɗuwar. Babu shakka, kafin a kira ni an fara kiran abokina Zaria, ya rage mana aiki don ya faɗi yadda za a tsaya da ƙafafun mu matasa. Kuma aka kira Professor Ahmad Adamu ya biyo baya. Kasan shi professor ko da na makeup ne, to professor ne. A ce kawai wannan ya yi professor ne a shafa hoda, wallahi professor ne. Da kun bar shi zai cinye lokacin haddare saboda yawan karatu da yawan rubutu. Abubuwan nan suna da kyawu ƙwarai da gaske. Kalmomin da zan faɗa ba su da yawa saboda ana son in yi bayani takaitacce dangane da abin da ya shafi riƙon amana, tsayuwa da ƙafafu ga matasa, sa'annan a gina al'umma ta zanto mutanen kirki. Saboda ga babban malaminmu kuma ɗaya daga cikin manyan shehunanmu yana tare da mu, babban limamin masallacin ƙasa da ke Abuja, Professor Ibrahim Ahmad Makari, yana tare da mu a wurin nan. Yana kuma da kyau ƙwarai da gaske mu gane ni'imar da Allah ya mana ta kunnuwa guda biyu, saboda saurare ya fi magana muhimmanci. Duk wanda ya tunƙaho da su a cikin waɗannan, to ba a sanya shi a cikin layin mutane. Mai girma professor, baka taɓa jin wani yana tunƙaho da rashin mutunci ba. Za ka ji ya ce ni mutumin Bauchi ne ko ni mutumin Zaria ne. Ka bincika ka ji duk gidanmu dangin uwa da dangin uba ba ma jin kunya kowa. Mu gidanmu rashin kunya ga datta muka yi. Idan mutum ya faɗi wannan, to an cire shi daga cikin layin mutanen da ake tattaunawa da su don amfana a rayuwa. Abu na biyu, ba ka taɓa jin wani mutum ya sanya kanshi cikin mutanen da ke tunƙaho da jahilci ba. Ya ce ni gidanmu dangin uwa da dangin uba ba wanda ya iya rubutu, ba wanda ya iya karatu, ba wanda ya nazari, ba wanda ya yi makaranta allo, saboda tsaba jahilci. Ka san dai ban taɓa ganin abin da mai shi wanda baya so irin jahilci ba. Abu na uku da ba a tunƙaho da shi a cikin abubuwan nan shine talauci. Allah ka raba mu talauci. Kullun talauci ƙoƙari yake ma mutunci juyin mulki. Ba a taɓa samun wani abu mai ƙarfi wanda ke cin zarafin ɗan adam yake rusa al'umma irin talauci ba. Da daga cikin gudunmawar wannan taro a nuna mutane ya zaka dogara da kanka dan talauci masu ayoyi sun kai guda 700 da Allah ke ishara akan muhimmancin amana. Amma da Allah ya ce mana inna Allaha ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha. Lalle ne Ubangiji Allah kenan yana umarta ku da ku ba da amana gata ga mai ita. Indeed, Allah subhanahu wa ta'ala commands you that you restore deposit to their owners. You should give the amana to their owner. Wa iza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, kai musu hukunci da adalci. If you judge between mankind, you should judge justly.
In kana da mata kai musu adalci, in kana da 'ya'ya kai musu adalci, in kai shugaba ne kai adalci, in kai mai anguwa ne kai adalci, in kai limami ne kai adalci. Kar ka zo ka gwada mutane hadda a masallaci. Wallahi professor, na shiga wani masallaci da nan da kyar idar da sallah. Ina sallar nan ina ta roƙon Allah kada ya gusan min da ladan da na zo nema a wajen Allah, saboda sababbin ustazai ne. A lokacin ya fara hadda, da ya fada da mu can tsakiyar Qur'ani, ya ɗauke shafi biyu, ina ji ina tsayuwa, na gyara tsayuwar nan. Ya ɗauko wani shafi na uku, sai na gane bai da fiƙihu. Ka san duk malamin da zai jagoranci kuma bai da fiƙihu akwai matsala. To rashin adalci ne idan mutum bai san amana ba sai ya hore jama'a da tsofaffi ba a masallacin. Ni ma fa ka duba yaro ne kwanan nan fa aka haifan ban da dadewa, amma na gaji da tsayuwa. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bi inna Allaha kana sami'an basira. Indeed, Allah subhanahu wa ta'ala gives you very good advice. Allah is all hearing and ever seeing. Jin da Allah yake ba irin jin da muke ba ne, ganin da Allah ke ba irin ganin mu ba ne, ba irin ganin halitta ba ne. Yanzu duk wanda ke cikin ɗakin taron nan ba wanda ya san abin da ake a waje, Allah ke da sanin wannan abu. Sai dai an zo an ba mu labari. Baka san abin da ke faruwa yanzu a gidanka ba. In ka rufe waya kamar watakila sai ka buɗe za ka ga wani sako ko a ce maka wani ya rasu. To ƴan uwa, mu kalli wannan amana. Rashin amana a tsakankaninmu ya rusa al'umma. Babu wata al'umma da za ta zanto ba ta riƙon amana a zauna lafiya. A kasuwa amana ta yi wahala. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya aiko mafi alherin masu alheri ya karantar da mu akan amana. Mutum zai ɗauko yaro a shago ya shekara 15 yana mai wahala. Ka san mu a nan ƙasar, musamman zaman mu na arewa, ba inda ake mutunta juna a san muturi to irin masallaci. To a masallaci ma sai ka samu liman na jin haushin mamu, mamu na jin haushin liman. Yana adidi da sahu wannan ta dalar mana shi. Wannan maganar da profesa ya faɗa ta ƙiƙi juna, da za Allah zai cire mana wannan cutar ta ƙiƙi juna. Mu ɗauki shekara 27 baya kafin zaɓen Obasanjo 1999, wallahi zaman da muke a Najeriya ba irin zaman da muke a yanzu ba ne. Muna daraja waɗanda ba addininmu ɗaya ba, muna daraja duk muna cikin da'ira guda. Kaga wanda kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta haɗa su, Qur'ani ya haɗa mu, ba mu da bambanci ko da a matsalar tsarki, balantana alwala, balantana sallama. Amma ƙiƙi juna, kuna haɗa sahu kana jin haushin mutum kuma bai maka laifin komai ba. To sai ga duk wanda zaka ɗauko mai amana, saboda wannan ƙiƙi juna da wannan cutar take damun mu, amana ba ta sabuwa. Yaro ya shekara 15 yana masa aiki a shago, sai ya shirya ma yaron sharri, wani ya ƙulla mai sharri ya ce ya cuce, sai ya kore dan kada ya mai freedom. Ina amana take? Kuma da zaka same shi yana fiye na professor, wallahi zaka same shi yana zagin shugabanni. Shi wannan mutum, ai shugabannin mu barayi ne, malamai sun lalace. Ka san ni ban taba ganin ƙasar da suke jin haushi malaman addinin su irin mutanen mu na Hausawa ba. Ni a Lagos ne tafsiri shekarun nan, duk da yake ko muna so ko ba ma so ba za mu haɗa kanmu da Yarbawa a ɓangaren ilimi ba. Kafin mu farka Yarbawa sun yi nisa a tafiya harkar ilimi. Amma wallahi Yarbawa, ka je ka samu ɗan izala ko ɗan ɗariƙa a ce alfa ya ba da umarni famanin sakatare zuwa mai gadin primary school ba wanda isa ya ƙetara saboda mutunta malamansu. Amma nan kana sanja wannan rigar yanzu, jibi wani abokin nawa idan ya ɗauki wanka ana gittawa, wallahi wani bai da zai ga lamba, da zai ga inda ana raban ajali sai ya duba lambar ka, ya gaya maka lambar ka dan ka daina kwanciyar hankali, kuma baka yi mai komai ba. Wani yaron zai kwashe dukiyar mai gida, babu zai kwashe dukiyar mai gidan shi ya lalata mai ita. Kawai sai rana ɗaya ka je ya ce maka ni na bar shagon ka, yaron da kanshi zai tone ka faɗa saboda babu amana. Saboda rashin amana ma wani dukiyar gado za a bashi ya cinye, kuma ya zauna ya rinka cewa jama'a sun lalace. Rashin amana, wani za a bashi kuɗin hukuma alhazai, wallahi wani za a haɗa shi da alhazai ya karɓe musu kuɗi ya ce zai sai musu ragon hadaya, raguna, ya cinye ma alhazai kuɗi, ya kuma dawo Najeriya, kuma ka ji jama'a suna faɗi kai wane ya shigo gari saboda ya danna haram. Babu amana, babu amana. Mutum ya ɗauko matarsa ya aje ta a gida. Ka san su mata suna da wata ɗabi'a guda ɗaya malam, Allah ya saka mata da alheri, suna da tausayi musamman ga iyayensu da 'ya'yansu, wanda kawai mace take iya hari ta ci uban shi ne mijinta in ta samu dama. Amma abin da ke so nuna maka, wani sai ya ɗauko mace Daga Taraba ya kai ta Kebbi, ya rinka ɗanɗana mata azaba saboda rashin imani. Kuma lokacin da ya je zance wajenta da iyayenta, sai da ya gaya masa kalaman da za a bashi ita. Wani zai zo ya rantse da Alƙur'ani, za ku zaɓe shi gwamna, za ku zaɓe shi minista, za ku ba shi kaza, sai ya hau mulkin sai ya danna dukiyar jama'a, ya manta da wannan wa'azin da profesa yi ba ma ya kawo mutuwa a kusa da shi. Kuma gashi dab dan ka san duk wanda ya shekara 60 a duniya, lahira ko a keke napep ake zuwa ya zo wurin sauka. In ka ga mutum ya shekara 60 ci ba, wallahi ya ci amanar kansa, ba zai hankali ba sai a kabari. Hatta zurtumul maqabir. Wani ko ya ga makabarta ba zai hankali ba sai an kwantar da shi a kabari ya ta haɗu da mala'ikun Allah. Babu amana tsakaninmu. Amma tun da lokaci ya yi nisa, bari in daɗa mana ɗan ƙanƙanin misali. Wani abokinmu, wani bawan Allah, matar ta rasu. Wallahi malam, matar sun shekara 11 suna tare da ita. Irin matan nan ce wacce ko buƙatar kishiya ba a mata. Sai ya yunƙura zai aure, sai ya ga to in ya dawo gida ta gyara ɗaki, ta yi magana, ga ƙanshi a gida, ga iya girki, ga iya magana, ga tarbiyya, ga mutunta ƴan uwansa. Ta haifa mai yaro ɗan ƙarami. Sun daɗe ba su haihu ba, sai da ta kusa rasuwa sai ta haifi yaro. Kawai sai Allah ya jarabce ta da ciwon ajali sai ta rasu. Ya rasa abin da ke mai daɗi. Ga mahaifiyar shi ba ta da rai, ga shi kaɗai ne aka haifa, balantana ya ɗauki ƴarsa ya kai wata wajen ƴan uwarsa. Ga shi yanzu kana da rai ma ba a taimake ka ba, balantana ka mutu. Dukkan mu ne ya kamata mu gane a rashin amana al'umma. Yau in ka mutu, wa kake tsammanin zai ma ƴaƴanka faɗan da kake ma ƴaƴanka a cikin yayanka ko ƴan uwanka? Kana da shi kuwa? Wallahi wani haushin ƴaƴanka yake ji, kuma su baba ma suke ce mai. Saboda masifar da muke ciki ta rashin amana zamantakewa. Duk inda ya je neman aure sai ya gaya matar da zai aura, ya ce ina da yaro ƙarami, in kin yarda dan Allah za ki riƙe min yaron a matsayin amana. Ya auro wata yarinya. Yaron nan ɗan ƙarami ya sa mai sunan mahaifinsa, Abba yake ce mai. Da ya yi tafiya ya dawo, in ya tafiya in baya nan, in ya dawo sai ta da yaron ya lalace. Sai ya ɗauka ko yaron yana da ƙawazuci ne irin na rashin uba saboda uban da ya yi. Rannan da ya dawo sai ɗan ya zo ya ga yaron ya yi kuka, ya zo ya rungume shi da zuwa baba. Uban yana tsaye, matar tana zaune, amarya kenan wacce take riƙe da wannan mara da uwar shi ta rasu. Sai uban ya tambaye yaron ya ce, Abba, ya ce na'am baba, ya ce da mahaifiyarka ta rasu da wannan amaryar take riƙe ka, mamanka ta yanzu, wacce ce tafi kirki? Sai ya ce mama, ya ce mama na da ta rasu marigayiya, ya ce tana yin ƙarya, amma wannan ba ta yin ƙarya. Yana tsaye sai ya zauna, ya ce to yi min bayani. Ya ce lokacin mama na bata mutu ban ji yaro ƙarami fa, idan na ɓata rigata da ƙasa na yi wasa da ƙasa ta yi min wanka, in ta yi min wanka za ta ce in na ɓata rigata za ta doke ni. Ya ce ko na ɓata riga mama na ba ta duka. Sai mama na ce in na ɓata rigata ba za ta ban abinci ba, kuma in na ɓata riga sai ta bani abinci. Sai mama na ce min idan ne ɓata riga ba za ta yi min wanka ba, kuma mama na da ta mutu sai ta yi min wankan, sai ta ce kada in kuma. Ya ce amma wannan amarya in ta ce in na ɓata riga kana tafiya sai ta kama ni ta yi min duka in baka ni, kuma turin da ka tafi har yanzu ba ta yi min wanka ba, yau kwana 4 ba ta yi min wanka ba. Tana ƙoƙarin ɗorawar ruwan ne, tana tunanin zai dawo, bari ta yi mai wankan kafin uban ya dawo. Kaga rashin amana ba. Abin da ake zargin matanmu da shi guda ɗaya da nake jin haushi a arewa shine ana zargin matanmu da ba sa iya riƙe 'ya'yan da ba nasu ba. To kaga rashin amana ce. Amma ga wata kissa da malaman duniya suna jinta mai ban sha'awa, mai kama hankali. Wani balarabe da ya kiwon raƙumi, duk duniya bai da komai sai wannan raƙumi. Sun saba ba wani rai da Allah ya halitta wanda baya son kyautatawa. In dai rai ne yana son kyautatawa zai mutunta ka. To ya ɗauki raƙumin nan, raƙumin ya girma, sun saba da raƙumin nan. Ya tafi da raƙumin nan kasuwa, ya je don ya sai da raƙuminsa. Da ya je sai da raƙumin, masu sayan raƙumi suka sayi raƙumi, aka ba shi kuɗi ya sa. Ya sallama da su, mutum huɗu za su ja raƙumi su shiga da shi mayanka. Raƙumin ya tirje, dan Allah ya ma raƙumi wani ƙarfi idan ya fusata. Yana iya ɗaga abin da ya kai 300 to 400 kg daga bakinsa, daga ƙasa ya ɗaga shi sama da wuyansa. Suka ji duniya, wani dattijo ya ce ya kuke faɗa, idan raƙumin ne ya kama ɗaya daga cikin ku zai muku illa. Suka ce baba mun sai wannan raƙumin ne da niyyar shi wannan raƙumin da muka siya, ga kuɗin mun bayar, mu sayan mu yanka, muna amfani da naman ne don mu samu riba.
Amma ya tirje mana, sai ya ce ina wanda kuka sayi raƙumin waje? Sai suka ce ga can zai fita daga kasuwa. Ya ce ku kira mai raƙumin. Sai mai raƙumin ya dawo. Lokacin da mai raƙumin ya dawo, sai suka roƙe shi, ka shiga mana da raƙumin nan wajen mayanka. Yana kama akalar raƙumin, sai raƙumin ya bi shi har in ake yanka raƙumin. Mai raƙumin da ya kalli raƙumin nan ya biyo shi, sai ya fashe da kuka. A zuciya sai ya ce wannan raƙumin fa yadda ce yana ganin ba zan ci amanarsa ba, shi yasa ya biyo ni. Su kuma ya ƙi shiga ne saboda bai yarda da su ba, ya san za su iya cin amanarsa. Ya juya ya kalli mutanen nan ya ce Allah, ban da wasu kuɗi a duniya, ban da wanda zan roƙa, amma Allah zan je ko menene na samu zan ce murance, amma na fasa wannan ciniki. Sai ya roƙe sai ya ce ku yi haƙuri, zan dawo muku da kuɗinku. Yana kuka ya ce ina jin kunya in ci amana wanda ya da ni a rayuwata. Ya ce wannan raƙon bai san kowa ba a duniya sai ni, tun yana ƙarami na siye shi ne, ba shi ruwa, in ba shi abinci, in lura da shi. Ya ce gashi in miƙa shi a yanka shi. Ya ce da za Allah zai kuma raya shi to ba zai kuma yarda da kowa ba. Ku yi min haƙuri, kuɗin ku in koma da raƙumi na, zan ci gaba da ba shi abinci, ko dai ya mutu ya banni ko in mutu in bashi. To ya amana ba ta a cikinmu yanzu? Amana idan zaɓe ya kusa, 'yan siyasa, wasu 'yan siyasa saboda rashin amana zai ɗauke ka kamar ɗansa ne na cikinsa. Wallahi sai ya zo gidan profeso da daddare sau 10, yau ya zo gobe ya dawo, ka haɗa ni da suwa ne, ka haɗa ni da suwa ne. Idan kuma ya ci zaɓen, to sai ka ɗauka irin zaman da ake ne na Annabi Musa da Fir'auna. In ka kira shi a ba zai ɗauka ba, kuma a lokacin zai ce maka yana da uzuri, amma a lokacin da yake nema ba shi da uzuri. Rashin amana ke damu. Ai akwai mai mutuncin da yake da mutuncin da ya kamata ka gane. Duk wanda kuka yi alƙawari da shi ka ji ya manta alƙawarin kuɗi, to ba shi za a ba kuɗin ba, shine zai ba da kuɗin, shi yasa ya ce ya manta. Yan uwa, daga ƙarshe ina jan hankali na da namu akan waɗannan lakcoci da malaman nan suka gabatar mana. Rayuwar nan ta yi nisa. Wannan kiran da zan yi a wajen wannan bayanin nawa ne, muna cikin wani hali na damuwa a arewacin Najeriya. Duk duniya a iya ɗan bincike na, ban san wanda suke wata mummunan mu'amala irin arewacin Najeriya ba. Dan abin da ake a arewa jihohi 19 nan ba a yin shi a wajen Yarbawa, ba a yin shi a kudu. Yaro ƙarami ya fito ya zagi babba mai daraja, mai mutunci, malamin addini ya ɗauki ɗan uwansa ya kai shi wutar jahannama, sai ka ce wutar ta ubansa ce, wanda shi bai tsira ba fa. Malam Umar Shehu, ka sani da yawan mutane da ke musu kallon banza, wasu mutane sun fi mutum kusa da Allah. To innal kalama idza adala amalla, fa idza amalla akalla, fa idza akalla a'alla, fa idza a'alla adalla, wa khairul kalami ma qalla wa dalla. Haka na jona Balarabe ya faɗa mana. Tunda ka ga mu ko da kina tsammanin mutanen Makarfa ai Laraba ne ko mana, amma na rake. To ina ma kowa fatan alheri. Waɗanda suka shirya wannan taro, Ubangiji Allah ya raya gidajen ku. Wanda suka zo taron nan daga nesa da kusa, duk wanda ya taso Allah ya mai da shi gida lafiya. Abin da na faɗa muku daidai taimako ne daga Allah, kuskuren da na yi kuma Allah ya bani ikon gyara kafin mu haɗu. Amma ina roƙon mu dan girman Allah mu tarbiyyantar da zukatan mu san junan mu musulmi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, masifa da za ta biyo baya a shekara 30 nan gaba, a irin wannan ɗabi'a da muke ciki ba ma fata mu kai. Duk da profesa ya ce da wahalar gaske a kai shekara 100, to wallahi ni 30 ɗin ma in Allah ya ba mu ita ba ƙanƙanin godiya ne ma Allah ba. Saboda irin wannan wahalar da muke sha a ƙarancin shekarunmu akwai wahala. Shekara 27, shekara 27 wallahi ba haka muke rayuwa ba. An dai muna ƙiƙi junan nan, kuma yadda ake haihuwa babu control ɗin haihuwa a Najeriya. Yanzu mun kai wajen miliyan 250 ko mun ta sama miliyan 300. Nan da shekara 30 Najeriya ta kai miliyan 500. Kuma waɗannan mutane suke ɗiba kuɗi su kai Switzerland su ajiye, irinsu ne dai shugabanni da muke zagi a cikin mu ake ɗauko su. Allah ba zai taɓa canza mana ba sai mun canza. ‘Yan uwa, mu yi ƙoƙari duk mai majalisi iri na irin ka, in ina da ɗalibai guda 7, 8, mu nuna musu soyayyar musulmi, ɗan uwan musulmi, babu dalilin da za mu ki ɗan uwan musulmi ban kalifi ba. Idan muka toshe wannan matsalar za mu taimaki juna. Cutar munafunci ta damu mutane da yawa, sallah suke ba a san Allah, ba a san annabi. Yanzu wani wannan taron da ake, abin da yake so ya ɗauka ya yi ɓatanci a kansa. To inda muke gode ma Allah da ya riƙe wuta da aljanna tana hannunsa. Ba uban da ya sa na a wuta, ba wanda ya ce ba ka aljanna sai ka ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa, mu kiyaye wannan tun daga iyalinmu da tarbiyyarmu, wallahi tallahi mu kiyaye. Amma in dai za mu ba kiyayya a cikinmu, Da ƙiƙi juna da wannan ciwon da ke damun mu, to Allah ka kiyaye. Ina roƙon Allah ka shirya mana zuri'a. Akwai masu mata ɗaiɗai da suke addu'a Allah ya sa su ƙara, to Allah ya sa hajiya ta yarda. Akwai kuma 'yan mata duk waɗanda ba su yi aure ba, Allah ba su mazaje masu kirki, wadda kuma take da ita kaɗai aiki mata yawa, Allah ya kawo ta biyu mai hankali, wacce suke su biyu Allah ya kawo ta uku mai imani, wacce suke su uku Allah ya kawo ta huɗu mai ban dariya, gidan ya cika da daɗi. Wacce ce amin, Allah ka jefa ta gidan aljanna. Wacce ma ta yi shiru, Allah ka yafe mata. To nan zan dakata, Allah shi gafarta malam. Sai kuma wata rana idan da rabon za mu haɗu, muna roƙon Allah kai mana mai kyau a duniya, kai mana mai kyau a lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.